Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kowane namiji da abin da yake so a jikin mace. Halitta ce ta ɗan adam, babu kuma yadda za a raba ɗan adam da wannan sha'awar. Kowane namiji akwai abin da yake so a jikin mace, yake attracting ɗin shi, yake jawo hankalin shi ya so mace ko ya aure ta da sauransu. Shi yasa wasu malaman suka ce ya halatta in kana neman auren mace ka ganta wato da kaya na zaman gida. To kowane namiji da abin da yake so. Saboda haka ba a aure a dukunkune, ba a aure a rufe. Za ki bar yatsunki a waje na ƙafa, yatsunki na hannu a waje, fuskarki in dai masoyi ne ya zo a buɗe, shi ma kuma kallon kai yayi yawa. Kuma idan an sasanta kun fahimci juna, to a maza maza a gaya wa magabata a shafa fatiya, a yi salatin annabi a gabatar a shafa fatiya. Ba a son dogon zango, abin da ake so shine bincike. Iyayensa su binciki gidansu, yarinya a bincike ta, iyayenta su bincike ka da kai da iyayenka ko su waye. Idan aka samu wannan daidaituwa shikenan. Ɗaya daga cikin tambayoyi da kuke ta yi da abin da kuke ta so a haɗa muku, na ba ku na haɗawa, na ba ku na haɗawa. Dama na gaya muku abubuwan da nake faɗa in ce ku haɗa, wani in ya haɗa zai mishi, wani kuma in ya haɗa ba zai mishi ba, domin general ne. Amma wanda kuka ce mu muke haɗawa muke ba ku, to wannan wani abu ne da muke tantance shi, kuma cikin yarda Allah a cikin kashi 100 abubuwan da muke bayarwa, in Allah ya da cikin kashi 75 in mun ba da abin zai yi, kuma yana yi. Kuna ta tambaya akan abin da ya shafi man gashi, man kitso, man gyara gashi, karyewar gashi. Na bambanta muku, akwai amosani da yake assasa wannan, akwai abin da ya shafi ciwon anta yana assasa wannan, akwai sanyi idan ya tasirantu a jikin mutum yana assasa wannan. To akwai matakai daban-daban. To amma ke idan ya zamanto gashinki bai baki ba kuma bai da laushi, kina son ki shafa masa wani abu da zai yi laushi domin burge mai gida, ba domin a sa ma 'yan waje ba da shedanu. Duk wannan abubuwan da suke faruwa na shigar shedan da shigar waye-waye duk yana ɗaya daga cikin abin da kuke barin gashin ku a waje. To duk wanda take buƙatar man gashi wanda za ta shafa ma gashin ta yi kyau, in Allah da kuma ya baƙi ya sulbi, to an haɗa. Akarami ya haɗa muku. Ya haɗa muku. Duk wanda take buƙata sai ta tuntuɓe ma in take tuntuɓa. Za a haɗa mata mai sosai wanda za ta ci gaba, za ta shafa shi kuma sa'an nan za ta kitso da shi. Haka 'yan uwana maza wanda suke son gyara, dan ana gyara gashi, masu gemu ne biya biya irin nawa, kana son ka gyara ya yi abin ga ba magana baki, ba a rina gemu sai dai a yi ja, amma baki babu, haramun ne maza Allah yana. Amma ya sweet haka ya gyaru, wato a taje shi ya santsi, kai ma mun haɗa. Ga yanan za mu raka saida muku, ga mai buƙata sai ku tuntuɓe ma inda kuke tuntuɓa mu. Allah Ubangiji ya samu dace. Allah ya muku albarka, ya tsare mana gidajenmu, ya shirya mana zuriyarmu. Ma'assalam.